Me yake hana wayarka fast charging? Fast charging shine kasantuwar waya ta ringa sauri lokacin da aka jona ta caji, ta yadda za a iya ɗiban mata wasu awanni ko wasu mintuna a ce a iyakarsu za ta cika. Ka jona wayarka amma ta ɗauki tsawon lokaci tana caji, bayan lokacin da ta ɗauka ka zo ka duba ka ga cewa ba ta yi caji da yawa ba. Akwai wasu abubuwa uku da zan ba ku shawarar ku kula da su in dai wayarku kuna so ta ringa yin caji da wuri a lokutan da kuke so. Na farko, akwai dattin gurin caji. Idan gurin caji ya yi datti, to babu shakka zai ringa tokare caji domin ya ringa shiga da wuri. In ma a ce wayar bata ƙi karɓar cajar ba, to za ta karɓa, amma kuma cajin zai ringa yi a hankali. Na biyu kuma akwai fake cable. Idan mutum yana amfani da fake charger ko fake cable, to kai tsaye wannan zai iya hana wayarsa ta yi caji da wuri, tunda abun ba mai quality bane ba, ba mai ingancin da zai bada cajin a lokacin da ake son shi bane ba, da haka ba zai yi ba. Na uku kuma akwai background apps. Idan ya kasance suna running a lokacin da wayarka ke caji, shi ma wannan abun zai zama kamar caji na shiga ne, caji na fita, kaga kenan cajin ba zai tsaya yayi yadda ya kamata ba. Ta yanda za ka yi maganin wannan abun shine, na farko, ka zama mai goge gurin charging port ɗinka, ko da a ce tsinke ne ka ringa ɗan sakawa kana tattakulo datti. Idan kuma kana so ka yi rigakafi, to ya zamana ba ma ka ajiye ta inda ƙura take, inda ƙura za ta shiga maka gurin caji. Na biyu shine ka nemi cable mai kyau ko ka nemi charger original. Na uku kuma shine idan za ka yi caji ka sa wayarka a airplane mode. In kuma baka sa ta a airplane mode ba, to ka kashe ta ma gaba ɗaya idan ba amfani za ka yi da ita ba, sannan ka sa ta caji. To nan da nan za ka ga wayarka ta cika cikin ƙanƙanin lokaci. Fatan kun ji daɗin wannan shiri da ya kasance mai amfani a gare ku, ku yi sharing zuwa ga waɗanda kuke ganin su ma za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayoyinku. Mun gode.